Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 13. Wani ƙaramin box mai kyau ya so ya zauna tare da buɗewa, ta yi leƙa cike da sanin abin da ke ciki. Sai ɗin sarƙar gold mai kyau a cikin box ɗin ta ɗago tana kan cikin idanunsa. Sai masa alamar neman ƙara ne, sai da ya shafa sajensa cike da murmushi ya ɗago sarƙa ya kama hannunta ya ajiye a tsakiyarsa. Ya ɗaura tafinsa a kai ya kulle ya soma magana. Bahijja, wannan sarƙar taki ce domin ke na mallake ta. Sannan da saka aka rubuta MB da ƙananun baƙi. Ma'ana rufin su ne Mujahid Bahijja. An zarce kalle shi ya motsa kai alamun tabbacin zancensa. A lokacin fuskarsa na ɗauke da murmushi, juya kai gefe abin mamaki. Nishaɗi ta samu kanta ya sauke numfashi na duban yanayin ta zuwa ci gaba da cewa, ina akan sarƙa ita ce da muka yi aure aka kawo min ke gida. To a shigar ranar da zan sanya miki domin na san zaki sani a farin ciki mara misaltuwa. Amma sai Allah bai nufi faruwar haka ba. Ya ambata cikin rawar murya. Haka ya kuma tsindima Bahijja wani yanayi wanda ita kanta ta kasa gano ma'anarsa. Shiru ya ratsa wurin, Mujahid kamar rashin kasancen zuciya ke inda Bahijja ke sauraron har ba da zuciyarta ke wanda ke fita cikin sauri sauri, kuma ta rasa dalilin da yasa zuciyar nata ke ga irin haka tun daga sanda amsa kiran Mujahid din har zuwa yanzu ta kasa samun nutsuwar ruhi. Ƙanwata bai ta tsinkaye muryarsa. Kalansa ta ba tare ta amsa ba, ya matso jikinta yana shirin matsa yana ya hanzarin kwanta a saman cinyar ta idanun na kallon cikin yaranta. Wani abu ta ji mai tsini ya soki ruhinta, ta yi gaggawa da kanta ƙasa. Ai bahi, ya kuma kiran sunanta. Na'am, ta amsa can ƙasan maƙoshi. Ya saki murmushi mai sauti ya kai hannu kan nata ya murza a hankali. Ta rintse ido tare da tare masa hannu ya tashi zaune a fuskantar juna ya ce, Bahi, dalilin kiran ki shine ki kayan ki saboda na san kin zama wani, kin zama rabon wani, don haka gashi nan ki amfani da shi a sanda kika buƙata, amma ban da ranar da kika ba wannan solobiyan kanki. Ido ta tsira bed nasa ta kalla yadda yanayin sa ya canza lokaci ɗaya. Numfashin ta ja tare da motsa yatsunta suka ba da sauti, ya juyo ta sakar mata rusha da furta, Na gode sosai ya Mujahid, kuma na matuƙar farin ciki da ƙauna. Allah ya saka da alheri. Amin, ya amsa ya sosa hancinsa cikin sauƙi na kallon gefen idanu. Murmushi ta kuma saki idan ta hango kallon da yake ke yi mata a ɓoye. Tsawon mintoci 2 babu wanda ya magana cikin su, zuwa can bai ta ya kalle ta ta kauda kai cikin sanyin murya ta ce, Ya yi zan shiga ciki, kaga magariba ta kawo jiki. Kada su mami sai su neme ni ba su gani ba saboda babu wanda ya san na ta wannan. Oke, tam tashi raka ki. Ya ji hannunta ta miƙe cikin tsokana ya latsa tafin hannunta ya furta, Wow, taushi hannunki kamar na jaririya. Da sauri ta furze hannun na tana sauke masa ya sanya dariya. I will miss this harara so much dear. Ya mata tare da kaka hannu ja mata cik ja baya cikin murmushi ta amsa. Ni ma haka zan kewar cin zalinka da tsamin ehe da latsa min what is it? Ta juya ta nufi ƙofa ba tare ta amsa shi ba, yana dariya mai cike da tsokana ya biyo bayan ta yana cewa, wallahi yarinya ba dai ina tsoron Allah ba sai na kwashe wancan fillan komi in bar shi da fanko. Banza ta mishi a zuciyarta ko tana yaba rashin kunyarsa. Sai da ta jikinsa ya daura ma dan kwalinta da ya zame sannan ya buɗe mata ƙofar suka fice suna taka kamar masu tausayin ƙasa. Suna kaiwa ƙofar kicin ya damƙe hannunta ta sauke numfashi a hanzarta saboda ta tsorata. Ƙanwata, an jima a ranar 9:30 zan tafi Bauchi yin wani mai muhimmanci. Shiru tana kallon sa ya matsa hannun da ke riƙe da shi ta sauke numfashi a hankali ce, Allah ya kai ka lafiya. Amin, ya amsa sannan dora da cewa, amma faɗa kowa ba gudun kada sa na tafiya, saboda haka ke ba ki da bakin ki da na isa zan kira in sanar da su. Kai ta gida tare da zami hantar da ƙofar za ta shiga. Bahijja, ya kira suna ta juba tare ta amsa bai mata ta mai ɗauke da box din sarƙar ta miƙo hannunta a sanye ta amsa tare da cewa, Thank you. Ido ya lumshe ya buɗe ya ce, don Allah Bahi, yi min kiss sau ɗaya tak a nan. Shiru tana kallon yadda ya lumshe idanun sai yana sauraron ta tare inda ya nuna da kallo. Sai bai ji motsin matsowarta ba sai ji tana masa kiss matunta a kumansa da labbansa tare da kirjinsa shirin rungume ta ta faɗa kici gudu tana dariya ya buɗe murya da ƙyar ya ce, I love you mai sanyi na. I love you too. Kamar daga sama ya ji muryar ta ta da sai soma wage wage sai kuma ya faɗa kicin ɗin ko zai ganta amma babu ita. Ya shiga cikin falon nan, nan ma bai ganta ba sai mutane da ya gani sun yawa. Ya juya zai fice ya tsinka murya Abba, murya Adda Asma'u tana ce, a har rabar katuwa kake nema? Murmushi ma kawai ya sa kai ya tare da ya ce ita komai ba. Sai da cikin ransa cike yake da mamakin jin muryar bai ta amsa, sai kuma ya bar ma ransa kila dan ya san abin dan ya sanya abin a ransa ne shi ya jiyo sautin muryar. Ya koma ɗakin sai soma shirya kayansa domin tana da ɗaki. Sumayya ta dube ta. Me nake ne? Ina ake na Hajiya tambaya. Dariya Sumayya ta to ya kin kyauta da kika shuka bayan ai ta zaman jiran sannan aka kan kika kika. Kana na zagaye gida ina neman a zabure ta kama kafaɗin Sumayya tana cewa, ba dai saki ne ya zo. Shine mai a kasalance tana gefen bai ta dafe goshi cikin kusa da ta ga Mujahid yana lamaita ta shi ya sanya mata a silent. Dan ƙarƙaki ta ja amma ko kaɗan bata ja abin da Mujahid ya yi mata ba.
Kiran wayar Bilal ta yi switch, miƙewa ta shige ba wanka ta tare da alwala. Ta da sallah su mai ta miƙo mata wani da tana cewa gashi na ya ce a baki. Ba tare ta ba ta ce me a ciki? Duba da masu ganin ki mana. Ta ajiye mata da ta fice. Bai ta bi bayan ta da kallo tana ayyana ko sai yaushe su mai za ta kula wata akan wannan kenan. Zuwa take gaban Umma ta tura mata farfesun yan kuma ta tsaya sai ta cinye ta da shanye roma. Kamar za ta yi kuka take cin naman na wani ya matsa fuska. Umma, wai abin nan kuwa ba zana illa ba? Rangwashi Umma ta sai mata ko sarkin korafi ban sani ba. Ta so sauran cikin da ya gaba da cin naman ta bata shanye roman ta miƙe tana faɗa. Wash, wannan shi ake kira aza cin fefe a madadin carrot. Su kam mazan huta da irin waɗannan haukatakun dama ma ni ce su. Kin ci da ce mu ne mahaukatan kenan. Kawa bakin tana son yin dariya ta ce a amma ban ce ba. Har Umma ta watsa mata nuna ta plate ɗin roman. Wai har shanye yanzu ko in saba ki yanzu yanzu nan. Cikin tura baki ta juyo plate ɗin mama ta shigo ɗakin yayar Umma ce. Tana ganin sai ya ɗauko akan maganar kayan kamshin ɗaki ta kace ta sulale ta gudu ta shanye roman ba. Tana jin Umma na kwala mata ta shige faɗin momi. Tana dariya. Bugun karo suka da shi. Kanta ya da kirjinsa ta saki cike da tsoron shi shi kuma ya fita. Ash ta ja baya tana shigo shi ta yi saurin kamo kafaɗinta yana mata sani. Kalansu ta sai kuma ta kalla a ƙarfe 10:40 yanzu. Za ta yi magana wurin jan hannunta suka fice a waje. Ban samu jirgi ba saboda hazo, saboda har gobe ƙarfe 7 zan tafi insha Allah. Ya ka bar tafiyar mana. Sai dai in halarci ɗaurin auren ki ko? Saboda halarci ɗaurin auren ko? Kada ta amsa eh ko dan zamowar ka babban yaya. Har matsa mata ya sake ta yi sofiya na cewa ba zan iya ba kam sai dai ki haƙuri. To Allah sai na faɗa mami tunda ba wani aiki zaka je dama. Ba sai kin faɗa min ba dauta na ji shi da kunne na. Mami ta mata yake fitowa daga faɗin Abba. Da sauri Mujahid ya bar wurin kafin mami ta iso. Ja'iri da ne kake ai lallai ka sai ka halarci ɗaurin auren ta kuma ambata cikin bayan sarara. Bai sai murmushi take yi. Wannan kenan. Mama Yalwa ta kasa zaune ta tsaye ba ta nan ba ta can duk dan neman hanyar da Bilal zai zo ya ce yana son da ta da ganin auren da Bahijja ya watsa. Amma da yadda ba nata ba domin lamari sai ci gaba yake abin arziki kuma yanzu haka gobe ne ɗaurin aure hankalinta ya kuma tashi a nan dan jin ba ta waɗanda za su je Kano ɗaukar amarya. A gigice ta gidan ta samu wani wuri mara yaulan mutane ta tsaya tana lalubi lambar malamanta. Bugu ɗaya ɗauka ba ko sallama ya so mai mata kirari. Hajjaji ban mace hakima giwa mai yawan nama duk wanda ya ja da lamarin zai kwana a jeji sai naman daji masu haɗa. Malam ina da matsala ta tare tamkar za ta fasa ido kamar na me. Baba yaron ya fidda waɗanda za su ɗaura tare da wanda za su ɗauki ana su kai ta yaron da ke nan Kano. Amma ba a cikin masu ka matsala ba maganin da ka ba ka ce ana so ya taka kafin ɗaura auren to sai da zan yi. Malamin ne ya ja numfashi ce Hajiya kada ki damu na ga aiki na gama aiki a cikin jira ganin sakamako kawai ba za ki kunya. Iya da malam Allah ka da sakan manaka. Amin Hajjaji, sannan ina son da ki daina nuna yarinyar ki na son ta da auren yaron sai ba haka ba komai nasara a can to wurin ta za mu samu tangarɗa idan za ta iya ce ke wani abun don ya aure ta amma babanta zai mara mata baya idan ya samu tabbacin kina da sa hannu a ciki. Sannan ki san yanzu asiri bai yin tasiri akan kansa kamar baya. Oke to malam zan kiyaye. Haka kamata. Hajjaju cike da farin ciki ta dawo cikin gidan. Wannan kenan. Alƙawarin Allah domin ya aka ɗaura auren Bashir da Sumayya bai ji da Bilal kuna da manyan malamai gami da alƙalai. Hamshaƙi an ƙawata da 'yan siyasa da suka halarci ɗaurin auren. Bayan ɗaurin auren angwaye suka zuwa hotel domin walimar cin abinci. A gefen amare sun sha kyawun shukin kwalliyar zamani wanda Hajiya Jamila Iladan ta zo ta tsantsafa musu. Mai burge so loli suke su da ƙawai su sai nishaɗi suke. Allah sarki Mujahid maganin barci ya sha don kawai kada ya ji suna ɗaura auren Bahijja da waninsa. Yana cikin bedroom ɗin Abba ya kwanta a bedroom ɗin Abba ya domin ya san Bashir zai zo neman sa, amma idan yana fatan Abba babu wanda zai zo saboda ba za a yi tunanin yana can. Bashir ya ta neman sa bai gansa ba. Akan dole ya ce abokansa aiki ne ta so mishi a asibiti ya tafi gabatarwa sannan suka haƙura da son ganin sa. Ɗakin cike yake da ƙawayensa 'yan kwalisa sai hira suke suna shewa cike da farin ciki. Bai ta fito daga toilet ɗaure guntun towel ta zauna gaban miro ta jona hand dryer ta busar da gefen su ta da ya jiƙe ta gyara fakin ɗinta ya fito ya fi sai kyalle yake tana lalubo kayan da saka ta tsinkayi ƙawarta Amina na faɗin wallahi mijinki bai ya gama morewa dan kin haɗa makaman yaƙi masha Allah. Ke kan Mina kin bani wallahi tunda ba kya ganin ƙyale. Eh din ba ne ƙyalewa ai abin a faɗa ne ko to sai ki ta yi ai kam yanzu zan ɗora ma. Banza bai ji da Mina ta karkace tana duban jikin bai sama da ƙasa ta ce ga breast manya da burgewa hips ya cika dam tare da mai masu ɗan tsini sannan ga ƙaramin baki wani iya wanda zai yi daɗin tsotsa. Kai wallahi ko naki ya nuna lukub sai kuma kwasa alkansa ya rage kawai ai. Idanu waje Bahijja ke duban ta tare da mata.
Harara, amma bai hana ta ci gaba da faɗan abin da ke ranta ba. Daren gobe da drama a gidan oga, dan na san kika shiga dan fillan ne matsayi a matsayin matsinsa, to sai buzun ki, domin ina ji sai su bayi zai sara miki. Ƙawaye suka kwashe dariya suna tafawa da junan su cikin shaƙiyanci. Hamida caɓe, amma ke kan Mina yar buhu ce wallahi, kin san zauna kina ce mata kallon ƙwarilla abin da bai da kyawu sam. Allahu akbar, ya sai mai 'ya'yan aiki. Cewar kan tana jinjina mata. Afsa ta mi ta mata duka ta cewa babu kyau da izgili in kike yi. Dariya Kadin ta, ni kada ki kai ni inda yan guda ke salati madan Hami. Nan ma dariya ƙawaye suka ƙara a cikin nishaɗi. Sumayya ce ta kalli bai ta baki. Ki ko adabi ina zaki kai wannan zaune ne haka? Inda zaki kai ta sa dariya. Ƙawayen su na taya ta. A ni kam nawa daidai mijina ne, ba irin naki manya ba wanda na san mai dogon ya ba zai iya lelewa ba da kyau ba saboda sun fi ƙarfin sa. Banza bai ce ita ci gaba da dubo kayan ta yayin da mutanen ɗakin suke tai mata shashaƙiyanci suna kwasar dariya. Ita kanta lamarin dariya ya ta ba tana ne kayanta tana murmusawa. Mami ce ta shigo, duk suka nutsu kamar me suke gaishe ta amsa cikin fara'a, sannan ta dubi su ta ce, wato ke ce ki kira min Bahijja ai mata wanka, matan na jiran ta shine kika shanya ni ko? Ayya mami, ki haƙuri, na afa ne wallahi. Harara ta wulla mata kamo hannun Bahijja cewa da za a yi wanka na musamman shine za ki da kanki. Tura baki ta duban gefe ta ce, wallahi ban san wankan ta. Kawai ta kallon ka kamar wata mai don rainin hankali irin nata. A ɗazun da muka shiga tana cuɗa har tana da wani cewa wai in gyara ta min tsarki. Suka ce ta mai da jaririyar goyi. Ni kamar yanzu babu inda za ni taya ma ne wanka na tun kama ta zo. Mami ta yi murmushi, to shikenan tunda ba kya so. Dama ta kina da gaddama ba za ta zo da kanta ba, sai dai in zo da kaina na mata da ke. Allah mami, ba na so ta yi wa sister. Taraf mai ta amshe, eh za ta yi min ko kuma ta yi ta koya min dabarun riƙe miji, ki ko ki ta zama dam kamar kayan wanki baki iya komai ba. Zara ido bai ji ta jin zancen, dariya sosai ta ba kowa har da mu, yayin da bai ji ta auna mata rana. To me ya ishe ku? Yi ma diyata dariya ta janyo bai jawo jikinta ta rungume ta nemi mata magana a hankali, sai kiɗa kake tana murmushi. Ta sake ta tare da miƙo mata wata bag da ta shigo shi, kayan da ta yi amfani da shi ne duka a ciki. Okay mommy, mu je ki wanka sai ki zo ki shirya domin kayan ki ma na cikin bag ɗin. To mommy, ta amsa cike da ladabi. Waya kuma ku shirya domin yanzu za a wuce kai su gidajensu, ta ce da ƙawayensu. To suka amsa, wanka suka yi musu suka su sallah na yi masu hutu kuma da sun yi wanka suka shirya kawai abin su a ɗakin ya cika da ƙamshin turaruka. Cikin ƙawaye mai suna Mami ta ja tsaki cikin ciwon Allah bai ji kyausa a ce duk wankan nan da muka sha ba za mu je ba dan tsabar na mata irin naki. Ni ma dai kya faɗa, Safiya ta amshe cike da jin haushi. Ai sai kuma ku ta yi, amma ba inda zan je in kwaso ma kaina sanyi kawai a banza in ta atishawa. Murya ta sa ni a gaba, sannan na ga dai zuwan ba addini ba ne ba kawai da za ku damu kanku. Eh, ba addini ba ne ba, amma dai rai san nishaɗi. Fidi ce ke faɗa haka cikin watso bayan harara. Dariya ta kawai ta ci gaba da goge fuskar ta. Kwalliya ta yi mai kyau da burgiya ta kafe ɗaurinta na zamani sosai, ta yi kyau. Sadiya ta shigo cikin kwalliyanta ta ja tunga bakin ƙofa tana karewa kowa kallo, zuwa can ta ce, kai kai kai, wallahi kun sha kyau ƴan mata amarya, musamman amarya sha lugude. Ai kam za a sha lugude kuwa a jikinta. Kike ƙara da ihu Sadi. Mina ta furta cikin dariyar tsoro. Ba daidaita a tsakiyar gadon amarci gobe, mami ta amshe. Hami ta kama ba tana kallon mami ta ce, wai dama haka kike ban sani ba. Dukansu an kan uba ne wurin shaƙiyanci kuma duk kun gama abinku. Saraki na reno na zai saboda ya san ni ce ban san komai ba. Dafa food da gyaran gida kawai. Bai ta ambata cikin tsara gida. Ko ba gyaran gida ba, ha yar renin wayo kawai. Su mai ce ta amshi yayin da take shigowa da long hijab. To uwar taron aradu ba basmala. Da ke ake yi ne? Eh, ya kawai kawayen ke musu dan ganin sun riƙe da rigima kamar wasu yara. Adda Asma ta shigo ta wuce da su zuwa wurin su mami da umma, suka musu nasihu tare da shawarwari, sannan ta kuma musu jagora zuwa ɗakin Abba. To Mujahid bai tashi barci ba sai bayan magariba, jikinsa duk yayi wani lakab, ga wani raɗaɗi da zuwa sake ya daure ya shiga bathroom ya watsa ruwa, sannan ya rama sallar la'asar. Ya dora da magariba ya zauna yana askar har zuwa lokacin isha'i ta ya gabatar duk a cikin ɗakin Abba. Addu'a sosai akan Allah ya yi mishi abin da yake ji a ransa ya kuma bashi dangana tare da juriyar rashin bai. Yana zaune saman sallah ya same shi ya zauna gefe yana kallon sa. Zuwa can ya ce, da wasa kada ka ƙara shan maganin barci alhalin kana lafiya ka kamar baka san shi ba a matsayin ka na likita, sannan bana son sake ganin ka a cikin damuwa. Ina son ka cire komai a ranka. Haka Allah ya tsara, ita din ba matarka bace ba, kai ta addu'a Allah ka da rabanka na alkhairi. Ni ma zan ci gaba da yi maka addu'a. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.